Gwanja ya nesanta kanshi da masu neman hotunan tsiraicin mata da sunan shi a shafukan yanar gizo. Fitaccen mawaƙin Hausa na zamani kuma jarumin barkwanci a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Ado Isa Gwanja, ya fito ya nesanta kanshi da wani ƙazantaccen al'amari da wasu ke aikatawa da sunan shi wanda zai iya jawo masa zubewar kima da mutunci a idon duniya. Kamar da yadda mawaƙi Gwanjan ya koka, wani mutum wanda bai san ko waye ba yana sojan gona da sunan shi, yana hira da mata tare da neman su tura mishi hotunan tsiraicin jikinsu da sunan Ado Gwanja ne shi. Wanda kuma kamar yadda mawaƙin ya bayyana, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen takawa lamarin birki ta hanyar tuntuɓar wanda yake masa wannan yankan baya, duk da bai san ko wane ne ba, amma a tafau ya ƙi dainawa. Wanda kuma hakan ne yasa a ƙoƙarin ganin ya kare mutuncinsa ya fito ya nesanta kanshi da wancan muguwar ta'adar da ɗan fancalan yake yi masa ta hanyar wallafa wani bidiyo a shafinsa na yanar gizo inda ya yi bayani dalla-dalla kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ado Isa Gwanja. Masoya na mata da wasu ɗan abubuwa suke faruwa, na samu labari, ko kuma in ce na saba samun labari. Kusan nayi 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 da shi wannan bawan Allah da yake wannan al'amari akan ya ji tsoron Allah ya bari. Ya nuna mini cewa shi bai shirya bari ba, kuma ya rasa wanda zai canja da shi, lallai sai da ni. Da sunana kaɗai zai yi, kuma ni kaɗai zai bata suna, ni kaɗai yake son ya ga na wulaƙanta, ni kaɗai yake son ya yi wa tozarci, ni kaɗai yake son ya zubarwa da mutunci. Zai ɗauki wata lamba yana kiranta lambar 080, 081, I mean, 6806 8001, 081 6806 8001. Dan Allah dan Annabi, mata sai ku kiyaye da wannan lambar. Yana kiran ku yana ce muku shine ni, kuma yana muku WhatsApp call, ko ya kira ki video call yana cikin duhu ya ce miki ba zai miki magana ba saboda Maimuna tana kallon sa. To Maimuna bata ma san da wannan abun ba, kuma ni bana irin wannan abun cikin dare, bana irin wannan rayuwar, bana irin wannan rayuwar da rana, ba kuma na yin ta da safe. Kuma ni ba zan kira mace in ce ta turo min hoton tsiraicin ta ba. Wannan abin da yake yi shi yana ganin shi ne daidai. Idan halinsa ne sai mu ce Allah ya shirye shi, idan kuma ba halinsa ba ne, Allah ya fi mu sanin yadda zai yi da shi. Idan tunaninsa ya wulaƙanta wani, dama ko sharri kake yi wa wani, ko zagin wani kake yi akan wani abu da yake yi, za ka tsinci kanka a cikin wannan abin da yake yi kafin ka mutu. Wannan alkawarin Ubangiji ne. Sannan idan kuma dan ya tozarta ni yake yi, ni Allah bai tozarta ni ba, kuma albarkacin Annabi da Alkur'ani ni ba zan tozarta ba. Kuma in Allah ya so ya yarda da mutunci na zan mutu ina ganin mutuncin wani, wani yana ganin mutunci na. To mata, ku kiyaye da wannan lambar kamar yadda na gaya muku, zan ƙara gaya muku ita: 081 68068001. Idan mutumin nan ya ƙara kiran ku video call da daddare, kuka ɗauka kuka ce masa, kuka amsa masa azinni ne, to kun yaudari kanku da kanku. Ni ba haka nake ba. Namba ta ba kowa ma ya san lamba ta ba, ba kowa ma ya san lamba ta ba. Ni waya ma bata damen ba. Wanda ma ya san lamba ta ko yanzu ya kira ni zai ji ta forwarding. Yau kwana 4 ko 5 tana haka ban cire ba, saboda abubuwan da suke kaina sun fi ƙarfin tsaya ina ta waya. Kuma idan har zan tsaya ina magana, in dai har dan in kira mace in ce ta turo min hoton tsiraicinta na nemi ɗaukaka Allah ya bani, to Allah ya ƙwace ɗaukakan nan. Shi da ya ga zai iya yin haka ya je, in halinsa ne Allah ya shirya shi, in ba zai shiryu ba Allah ya san ta inda zai biye mana maganinsa. Sannan ku kiyaye da ita wannan lambar, kar ya ƙara kiran ku ya ce muku ni ne. Idan na yi posting yau na hoto, yau ina yin sa yanzu zai je ya ɗauke shi, zai je ya saka ita tura wa mata iya cewa shine ni, shine ni, shine ni. Na yi duk iya bakin ƙoƙarin da zan masa, na ce ya daina, ya ƙi ya daina. Duk wani hanya da zan bi in same shi ya yi blocking, ya rufe lambar kwata-kwata ma da zan bi in iya samun sa, balle in kuma tattauna maganar da shi. To saboda haka mata sai a kiyaye, mata a kiyaye, mata mutane na a kiyaye, a kiyaye.
A kiyaye. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu da kimar mu da darajar mu. Allah Ubangiji ya kare mu ku, ya bar mun ku da rai da lafiya, ku shekara cikin jin daɗi kuma in same ku dan gaɗaɗau. Saboda haka, assalamu alaikum. Ado Isa Gwanja har kullum.
Zan so na sauke haƙƙin masu kallo da sauraro nai hadaya.
Da bai da ba, ba zai hana mu karɓi rabo ba. Wanda bai taɓa sau ba shine na zaune bai ga gari ba alala.
In ka bani ajika,
Ka hana ni in yi fatarka.
Dan idan ka mace ka mace a can babu amfaninka. Dan a can mun zo ne.
Kaɗai kai ku kayi ta kanka. Shi kaɗai muka kama, duk inda za mu ba mai cewa mu tsaya.
Hayya, hai.
Kwalalam.
Wanda bai taɓa sau ba kira shi
da na zaune bai ga gari ba.
A'a.
Dutse a ƙasar ruwa bai ma san ana rana ba. Alala. Gam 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 gam. Sannan ke burge yan uwa, yau sha'anin bikin hawa. Sai na yi guzarin rawa ta mata a cikin gida. Na shiga na shigo a zaunar da mazan gida. Wanda ya saba sai dare kar ya taɓo guda. Tun da salon gida ne ranar ko gida. Sama! Tun ƙarfinta, dan ta ji gangunan gwanjanata. Haka ne ya sa na samu sunanta. Na tsaya gaban gidan jikokinta. Sama ai rawa, ƙasa ai rawa. Mata a girgiza kar ku ji
Ya zan danna ta?
Prince Production.
Amarya menene? Amarya menene? Amarya menene? Me ya dame ki? Amarya menene? Na ga kina kuka. Amarya share hawayenki. Ya ki kalli masoyinki. Gefe guda ga iyayenki. Ga 'yan uwanki da yayyenki. Ya amarya shigo shigo da ƙawayenki. Ku taho ku iske Gwanja mawaƙinki. Kalle ni dai nasiha zan baki. Ko in miki shawara ɗaukar ɗaki. Sai kin bar mai da tunaninki baya don yanzu kin zarce saura. Sannan amarya diyar gidan kewa. Da sanadin ke an tara al'umma. Ya shiga taron gida ya kankama. Ban kwana da Abba har Umma. Yadda abin ke yi mini kwatance kamar sarauniya kin zo ne kawai kiran gamu. Yadda nake ji kamar in kwana ina gida ina yi miki waƙa irin ta yaran mu. Ya amarya ki shirya goyo nan da shekara kafin zuwan diyar mu ko dan mu. Ni haɗa naki da naki amarya koma cikin gida ban kwana ki da iyayenmu. Yadda nake so na ganki kenan, ango garkuwar ki kenan. Amarya shigar Hausa kwalliyar ki kenan. Saka saka takun rawar ki kenan. Tunda Prince Gombe ke kiɗan nan. Gombe ke kuma Adamu Gwanja ne na Mata ai sama, sama, ai sama. Ai, ai sama, sama, ai sama. Ai, ai sama. Kin dace da lokaci, amarya tsayayya, kuma ba kya da tsokaci.